Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka yi alkawari, muka ce za mu ci gaba da nuna muku wannan sabuwar tafiyar namu na sake farawa da farko. Mun yi kasuwanci daban-daban, mun yi abubuwa da dama. To a ciki mun yi deciding a kasuwar da za mu fara a yanzu. Za mu fara kasuwanci na ɓangaren kayan, na ɓangaren abinci, inda a ɓangaren abincin muka ɗauki niyyar za mu soma sayar da abinci ɓangaren dafaffe na ci, inda a nan kuma muka yi deciding, muka ɗauri niyya na za mu saida abubuwa kala biyu, inda za mu ɗauki yin alale da kuma cincin, saboda su ne abinci wanda za a iya amfani da su wajen kari, kuma za a yi amfani da su da rana wajen cin, wajen abincin rana, kuma abinci ne wanda ake buƙatarsa a ko da yaushe. Sai dai kamar yadda muka ce muku ba mu da jari, a nan za mu yi amfani da kuɗin wannan ₦500 sau gida 40, inda za ta ba mu ₦20,000. Za mu yi amfani da 20,000 a matsayin jarin da za mu sa a cikin wannan harkar kasuwancin da za mu fara da izinin Allah. Kuma muna so ₦20,000 ɗin da za mu yi investing, insha Allahu ta'ala, da izinin Allah da taimakon Ubangiji, mu juya ta ta koma ₦5 miliyan a cikin shekara ɗaya ko wata 12 da izinin Allah. Muna nan za mu ci gaba da nuna muku update a cikin abubuwan da za mu fara da sai da abincin, shi alalen da cincin ɗin, insha Allahu ta'ala. Kuma da kullum za mu ba da update cinikin nawa muka yi. Sannan kuma duk ƙarshen wata da izinin Allah za mu dinga ba ku update na monthly record, bi ma'ana record ɗin abin da muka samu a ƙarshen wata da ribar da muka samu da cinikin da muka yi da izinin Allah. Mun yadda in Allah yadda da shi muka dogara, kuma shi ne zai ba mu gudunmawa, shi ne zai mana taimako, shi ne zai fitar da mu a cikin hali da muke ciki da ƙangi, insha Allahu ta'ala. Muna neman addu'arku a matsayinku na mabiya, sannan kuma muna neman shawarwarinku a ko da yaushe ga abin da zai taimaka mana wajen samun nasara a wannan tafiya tamu wadda muka ɗauri niyya sabuwa za mu fara ta tas, insha Allahu ta'ala. Sannan a gaba za mu muku bidiyo na gaba inda za mu gaya muku a garuruwan da muka zaɓa inda za mu soma wannan harka ta sai da abinci ko kuma alale da cincin da izinin Allah. Assalamu alaikum.